من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 25 ga watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 9 ga watan 10 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine darasi na 57 a cikin tafsirin wannan sura, bayan hutu da muka je saboda matsowar sallar layya, wacce muke fatan Allah ta'ala ya karɓi ayyukan da muka yi a cikinta, ya yafe mana kurakuranmu da kasawarmu da gajiyawarmu, ya sanya mana dukkan ayyukanmu na alkhairi a cikin mizanin ayyukanmu na lada, abinda kuma muka yi na kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. A sannan muna jajanta wa kanmu da sauran 'yan uwanmu musulmi na Najeriya da sauran ƙasashen musulmi bisa ga abin da ya faru a aikin hajji na wannan shekara na rasa rayuka da aka yi har sau biyu, karo na farko a Makka cikin masallaci mai tsarki, karo na biyu kuma a Mina a ranar Idi, wato ranar 10 ga watan Zulhijja. Waɗanda suka rasu a wannan hadisa guda biyu, Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ta'ala ya karɓi ayyukansu da suka yi, ya yafe musu kurakuransu, ya tashe su cikin mahajjata. Waɗanda kuma suke marasa lafiya, Allah ta'ala ya gaggauta ba su lafiya. Sauran kuma alhazai waɗanda suke can ba su zo ba, Allah ta'ala ya dawo da su gida lafiya. Wannan hadisa ba ita ce karan farko da ta faru ba a tarihin aikin hajji. An daɗe ana samun irin wannan lokaci bayan lokaci, illa iyaka wannan dai ya zo a wani lokaci da al'ummar musulmi take cikin wani tarnaki, sannan baya ga haka aka samu mace-mace masu yawa. Wannan ya sa abin ya zama kamar sabo, kamar ba a taɓa yi ba. Amma sanin kowa ne cewa haka ta sha faruwa a baya shekaru ɗaiɗaiku da suka wuce, duk da cewa ba wani abu ne da ya maimaita sau da yawa, amma dai ya faru, kuma wuri ne wanda kowa sanin kowa cewa ana samun cikowa da turmutsutsi da gaggawa wani lokaci, ba wai a yanzu ba, har ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da muka karanta hadisin hajjin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, za mu ga lokacin da ake dawowa daga Arfa zuwa Muzdalifa, shi yake ta gaya wa mutane cewa a tafi a hankali, a tafi a hankali, a tafi a hankali, da yake nuna maka cewa ana samun waɗanda suke ƙoƙarin yin gaggawa su yi sauri. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana daddakile su, yana nuna cewa ba a buƙatar gaggawa, a tafi as-sakina, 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 as-sakina. Har shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da yake kan abin hawansa ya kasance idan ya samu sarari ya saki linzamin taguwarsa, idan kuma ya samu guri da cunkoso sai ya riƙe ta. To wannan wani abu ne wanda an san ya sha ya wato a ɗabi'a ta ɗan adam. Waɗancan ana maganar sahabbai ne, jilin da ya fi kowane jili tsarki, kuma a wannan lokaci mafi yawan mutanen da suka halarci hajji a wannan lokaci Ana misali da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halarci hajjinsa ta bankwana, ta ce hajjin da mutane aka fi cika a cikinta, aka fi cika a cikin wannan a wannan lokacin. Amma ana maganar adadin mutum 100,000 shine maganar ta fi kowace hajji cika, ana maganar 100,000. To kaga yanzu lissafin kuma an wuce maganar 100,000, 200,000, 300, 400, ana maganar miliyoyi ne. Waɗanda suka yi hajji a bana daga waje kawai mutum miliyan 2 ne suka shiga, waɗanda suka shiga daga waje, banda waɗanda suke na ciki hujjaju da ake cewa hujjaju dakhil, waɗanda aka ba su izinin su yi hajjin, banda su, banda kuma waɗanda suka shiga suka je hajjin ba tare da izinin hukuma ba, wanda hukuma ba ta san suna nan ba, wanda sun mafi waɗanda aka ba wa izinin yawa, sun fi yawa. Saboda haka idan lissafi ake, in aka ce miliyan 2, to wannan ba ana maganar iya waɗanda suke filin aikin hajji ba kaɗai ke, ana maganar waɗanda aka rubuta su a hukumance cewa sun shiga ƙasar Saudiya, banda lissafin waɗanda suke na ciki, banda kuma lissafin waɗanda da yawa suka shiga ba tare da an san ma sun, wato suka je aikin hajjin ba tare da an san sun yi ba, wanda sun ninninka waɗanda suke da izini. Saboda haka kaga abu ne wanda yake jama'a ce take mai matuƙar yawa. Wani yana misali, wani lauya Ustaz Anwar Malik yana cewa kana iya cewa Saudiya a duk shekara tana wato a aikin hajji daidai yake da a haɗa abin nan ƙwallo ta duniya, World Cup da ake faɗa, daidai yake da a yi guda uku a lokaci ɗaya. Babu wata ƙasar da a yanzu a duniya za ta iya shirya World Cup guda uku a lokaci ɗaya, sannan a guri guda. Ka duba World Cup da ake shiryawa a gurare daban-daban ne, ba gu ɗaya ba ne. In Najeriya za a shirya a Najeriya, to za a ga guraren da za a haɗu a yi abin, a yi wani a nan, a yi wani a wata jihar daban. Amma wannan duk guri guda ne aka taru da waɗannan adadin miliyoyi. Saboda haka wani abu ne wanda yake ba ƙarami ba, aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. Za mu ga cewa hukumar Saudiya tun lokacin da suka fara kula da waɗannan gurare guda biyu, wato shekaru da dama da suka wuce, tun ina jin tun wajen 1935, tun wajen 1935 suke kula da aikin hajji zuwa yanzu. To duk shekara idan Alhaji ya ji, sai ya ga wani sabon abu, wanda kuma an shirya shi ne saboda dai a kauce ma wani abu na turmitsitsi, na turereniya, na matsi, na wanda zai kai ga salwantar rayuwa ko a sha wahala. Duk shekara idan ka je sai ka ga canji. Idan ka ɗauki yadda ake hajji a shekarun irin 1960s ɗin nan, a sittiniyat, in ka ɗauko wanda duk ya je hajji a irin 60 wani abu, zai ga yadda Haramaini yake. Zai ga kana ɗawafi duk ƙura ma za ta buɗe ka buɗuɗu a gurin ɗawafi. Kafin ka shiga ɗawafi, kusan wajejen da ake wajejen Safa ɗin nan ba ma a cikin Haramaini ɗin take ba, ba a haɗe take da masallacin ba. Kusan inda ake sa'ayi Safa da Marwa za ka samu kusan ma kasuwa ce, gurin kasuwa ce. Sannan da Alhaji sai ya riƙe goran ruwansa, duk Alhaji sai ya riƙe goran ruwa lokacin da zai tafi, saboda babu inda zai samu ruwa. To amma yanzu kana tafiya ana fesa maka ruwan ba wanda za ka sha ba, ana bi ana fesa maka shi a ka, wai dan ka ji sanyi. To saboda haka duk shekara za ka samu ana ta ƙara faɗaɗa abubuwa, ana ta ƙara, hatta abin da ya faru na crane, wannan ƙugiya da ta faɗa a cikin masallaci aka samu salwantar rayuka. Ai duk cikin aikin faɗaɗa gurin ne don a samu sauƙi, ba wai haka kawai aka zo aka dasa ta aka tafi ba don ta kashe mutane. An kawo ma'aikata ne waɗanda suna aikin yadda za a samu gurin ɗawafi da gurin sa'ayi duk dai a yi ba tare da cikowa ba.
To kaga wani yazo yana zagi akan wannan cewa me yasa suka zo ma suka kafa abin, saboda haka sun kafa abin ne don su kashe mutane. Wato ni ban taba ganin inda aka yi rashin adalci karara irin wannan mas'ala ba. A kamfanin da yake wannan aiki shine kamfanin Bin Laden. Kamfanin Bin Laden tsohon kamfani ne wanda tun lokacin Sarki Abdulaziz su suke aikace-aikacen kwangila na ƙasar. Duk irin abin da ka gani na manya-manyan titunan nan da gadoji da suke ƙasar, duk su suka yi su. Duk faɗaɗe-faɗaɗen masallatan nan guda biyu da ake ta yi da ramin ƙasa da wannan sassaƙe duwatsu da ake ta yi ana tituna a ƙarƙashin su ko ana gina masallatai a saman su, duk wannan kamfanin na Bin Laden su suke yin sa. Duk wani aiki da ka gani, kusan sama da kaso 60 cikin 100 na ayyukan kwangila da ake a ƙasar su suke yi. To mutumin da yake irin wannan aiki tsawon shekaru, baka kama shi da laifi ba ko ganganci ko rashin kula, sai wata shekara aka wani tsautsayi ya zo wanda ba shi ya shirya shi ba, wai Allah ya kawo wata guguwa da wata iska da ruwan sama mai ƙarfi wanda su kansu mazauna gun suna magana sun daɗe ba su ga irin wannan ba. Aka samu cikin kayan aikin su barkatai da suke tsaye guda ɗaya ya faɗi, guda ɗaya, ba fa da yawa ba, fa duka ba, guda ɗaya ya faɗi, sai kai ta zagin su cewa ba su iya ba. Ka manta cewa duk wannan abin da kake gani na sauƙaƙe ayyukan da aka yi, su suka yi shi. Ina ga a matsayinka na ɗan adam da kasancewa ɗan adam bai cika goma ba, ajizi ne, wata rana Allah zai nuna masa gazawarsa, ya kamata ka yi masa uzuri, ka ce ba da gangan yayi ba. Yau da a ce aikinsa na farko kenan, ka ce watakila bai kware ba, amma ya yi shekaru da yawa yana wannan aikin kuma kowa ya gani yana ta mamaki. Sai rana ɗaya aka samu wani tsautsayi, sai ka ce bai iya ba, sai ka ce sakacinsa ne, sai ka ce da gangan yayi. To babu shakka kai daga jin haka, in kana da adalci, ka san mai wannan magana ba maganar ce, ba wannan ne kawai yake nufi ba. Akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa, akwai wani abu a ƙunshi a zuciyarsa daman can. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wannan ƙiyayyar da take fita daga bakin su, to ta zuciyar tafi muni. Saboda haka yanzu an dai samu wani abu ne da za a fake da shi domin a yi zage-zage. Wato abin mamaki, hatta kuɗin da aka ce wa kamfanin ya biya diya dala 174,000 ga kowane alhaji da ya rasa ransa, wasu da suka zagi wannan, wasu da suka yi zagi kan cewa suna nufin kenan kawai za su riƙa sayan rayukan jama'a, suna nufin komai kuɗi zai iya, duk wata matsala kuɗi za ta iya warware, kuɗi zai iya warware shi. Ya manta cewa wannan hukunci ne na Allah. Su umarni suka bayar, bayan an yi bincike aka ce to tun da haka ne akwai daman kisan kuskure ai, ko babu kisan kuskure a musulunci? In aka yi kisan kuskure ba diya ake biya ba? Saboda haka an samu kisan kuskure kuma an gane kuskuren daga wane ne, saboda haka aka ce ba da diya. Sai wani ya je yana zagin su, dan me za su ce a ba da diya? Inda kuma bai yi ba, nan ma a zage shi. To me ake so yayi? Me ake so yayi? A ka'ida daman ta aikin gwamnati, idan wani kamfani da yake zaman kansa aka samu kuskure a gurinsa, shi yake tahammulin wannan responsibility, wani alhaki shi yake ɗauka, ba wai gwamnati za ta ɗauka da kanta ba, shi zai ɗauka. Wannan hatta a tsarin aikinmu na nan, a tsarin constitution na nan na Najeriya haka ne. Wanda ya kuskure shi, in ka ga gwamnati hatta yi wani abu, to ita sa kanta, amma ba wannan ne a rubuce ba. To sai a zo kuma a zagi ita gwamnati ta ce to a yi yadda Allah ya ce, ka aje abu ya faɗo ya kashe mutum, to ka ba shi diya dan dai a taimaka wa su waɗanda abin ya shafa. Kana ji in a Najeriya ne, ko an fitar da diyar za a baka? Kuma kai ne za ka yi zage-zagen daga nan Najeriya. In a Najeriya ne, ko an fitar da diyar cinyewa za a yi, ba ka samu ba, ba ka samu ba. Ko wasu waɗanda abin bai shafa ba su zo su kai kansu su ce su ma ya shafe su, saboda haka su karɓi dukiya ta al'umma ba bisa gaskiya ba.
To ana maganar wani da ya rubutu a jarida a Daily Trust, TS for Haramain, ya yi rubutu a cikin surutansa da soki burutsunsa, yana maganar cewa an samu irin wannan kashe-kashe don cewa ya yi duk shekara in an samu a wannan shekara an yi lafiya, to wata shekara za a yi mace-mace, in an samu a wannan shekara an yi lafiya, wata shekara za a yi mace-mace. Tunda suka fara a cikin shekara 25 ko kuma 40, iya abin da ya ce kenan. Duk da cewa Saudiya sun fara shirya aikin hajji da kula da aikin hajji sama da shekara 83 yanzu, kusan shekara 83, amma shi ya ce da shekara 25 ko 40 in an samu wannan shekara ba a mutu ba, to wata shekara za a mutu. Sai ya lissafa shekaru ɗan abin da ya ce a 1990 da 1997 da 2004 da 2006 da 2015, iya waɗannan shekarun ya lissafa, ya ce don an rasa rayuka a ciki. To in ka kula a cikin shekara 25 da ya ce ko shekara 40, yanzu ya iya faɗar shekara 1, 2, 3, 4, 5. Sauran shekarun fa, ma'ana ba a samu matsala ba. To kaddara ya manta wasu, akwai a shekara 1979 abin da 1994 da kuma abin nan 2006 da 2015, wannan ke na 2006 da afwan 1998 da 2001 da 2003 da 2004 da 2005. In ka hada a shekara 12, to a cikin shekara 25 kamar yadda ya ce, 12 an samu matsala, 13 ba a samu matsala ba, an samu sama da rabi. An samu ko jaraba ce ka samu sama da rabi ka cinye. Kana da wajen 52 cikin 100. To in kuma a shekara 40 din ne kamar yadda shi ma ya faɗa, a shekara 40 ka samu shekara 13 an samu kuskure, shekara nawa ce ta kai labari? Eh? Shekaru 27 kenan ba komai, ba a samu matsala ba. A wannan a yadda shi lissafin sama yake, in ma mun ƙara masa ɗan shekarun da bai faɗa ba, mun kammala masa su shekaru 12 an samu matsala, a shekaru 13 an samu matsala, 12 an samu matsala. To sauran kana da wajen shekara 26 wanda ba a samu matsala ba. To ballantana ba iya nan lissafin ya tsaya ba, kusan abu ne da suka fara organizing ɗin aikin hajji tun wajen 1935 wanda zuwa yanzu. Saboda haka a cikin shekaru 83 ka samu shekaru 12. Saboda haka kana da wajen shekaru 60 da wani abu, 61, wanda babu komai, ba a samu komai a cikinsu ba. 61, a 71, 71. To in kana da waɗannan shekarun, in aka tashi ba da percentage nawa za a baka fi sabilillahi? Aƙalla ka samu wajen 73% ko ma fiye. To in za ka samu 73% a cikin aikin da kai na ƙoƙarinka, kai ɗan adam ne, ba mala'ika ba da ba sa samun matsala, kai ɗan adam ne, kai aiki irin wannan gagarumin aiki, aka ce ka samu 73 cikin 100, wannan bai ishe ka abin alfahari ba fi sabilillahi? Sai a ce wannan 73 cikin 100 ba za ta baka ci ba, amma wannan sauran 27 za ta kayar da kai. A ina ga duk wanda zai yi wannan lissafin bai adalci ba. Saudi Arabia kowa ya san irin himmar da suke yi wajen ganin cewa an yi aikin hajji lafiya, an kare lafiya. Babu wanda zai baki za su zo ƙasarsa kuma ya shirya da zai kashe su. Shi ya ba su izini kuma suka zo suke yin wani abin da shi yake alfahari da shi. Larabawa suna alfahari da aikin hajji tun a jahiliya. A ja'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram Kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Kaga kenan tun a jahiliya Larabawa suna alfahari su taimaka alhazai da ci da sha da kula da su. In ma irin watan hajji ya kama ba a faɗa, ko abokin gaba aka gani ba a taɓa shi. Wannan tun a jahiliya. To haka musulunci ya ci gaba da ba su wannan tarbiyyar na kula da waɗannan gurare guda biyu. A hajjin bana wanda ake cewa mutum miliyan 2 sun shiga ƙasar Saudiya domin sauke farali, jami'an tsaro da aka tattaro, duk da cewa kaga ƙasar halin da take ciki na yaƙi da magoya bayan Huthi da ke Yaman, sojojinsu suna kan iyaka, amma duk da haka waɗanda aka kawo domin jami'an tsaro domin su gudanar da tsaro, an kawo wajen mutum 150,000. Wannan wanda suka fito daga cikin jami'an tsaro tsantsa, banda waɗanda suke tare da su suna taimaka musu, mutum 50,000. Kaga 200,000 kenan. 200,000 gaba ɗaya an zuba su ne a cikin garin Makka, a iya inda gurin da ake waɗannan ayyukan, mutum 200,000, wanda kawai saboda su kula da yadda zaka gudanar da wannan aiki kai ka gama lafiya. Banda waɗanda suke ayyuka na hidima wanda sun kai mutum 22,000, banda waɗanda suke abin nan aikin irshad, in ka ɓace, alhajin da ya ɓace a taimaka a nuna masa inda, ko an ga wani galabaitacce a ɗauke shi a kai shi inda ya kamata a kai shi ya samu lafiya, mutum 8,000 wanda su kuma aikin su kenan. Tanti tanti 43,000, bas bas na ɗaukan alhazai 40,000. Asibitoci a cikin Mina kawai, asibitoci waɗanda suke da gadaje guda 25 ne a cikin Mina kawai, wanda sannan da gadajen da ake kwantar da mara lafiya 5,000, gado 5,000. In ka haɗa asibitocin Kano duka, bana jin gadajen sun kai 5,000. Mustausafat, ƙananan gurin shan magani, dispensaries, inda ake shan magani na gaggawa, shaka tafi ɗin nan da ake faɗa, akwai 155, banda waɗancan asibitocin. A cikin aikin hajji na bana an yi operation a asibitoci a cikin kwana 3 kawai, an yi operation 340 na marasa lafiya cikin alhazai, wanda a wani state a America a shekara irin wannan operation din bai fi a yi guda 400 ba, amma a kwana 3 an yi 340. Motoci na ɗaukan marasa lafiya, wannan ambulance da ake da su, guda 3,800, wanda suke yawo a cikin garin Maka, in an ga mara lafiya a ɗauke shi. Helicopter wanda take yawo a sama, inda aka gano da wata matsala nan da nan a bada report, helicopter guda 18 ce iya ɗan wannan tsukokin. New York duk girmanta, a shekara kakaf helicopter takwas ce take tsaranta, helicopter takwas, amma iya inda ake mashair helicopter 18 ce. Amma wani saboda rashin adalci sai cewa yayi sun watsar da kula da aikin hajji, sun ƙi yin komai, saboda haka ya kamata a ƙwace a ba ƙasashen duniya. Amma fa bai faɗa wa mutane wannan ba. Ya kamata ka gaya musu wannan, sai kuma ka ce musu sun ƙi yin komai, ka ga me mutane za su gaya maka. Wannan fa duk ayyuka aiki ne da za a yi shi a cikin 'yan kwanaki aka tara masa wannan imkaniyat ɗin. Wannan ba a yi muku maganar jirgin ƙasa ba, wanda kyauta ake hawansa, kyauta ake hawansa a duk cikin mashair. Ba a maka wannan lissafin ba, ba a kai maka ma lissafin A wutar lantarki da ake bayarwa a gurin ba, wanda har a gama aikin hajji ba za ka ga ɗauke wutar lantarki ta daidai da minti ɗaya ba. Kana alhaji kana cikin AC. Wanda wani malami, Abul Hasan Annadawi, yake cewa shi ya so a bar gurin hajji yadda yake da can, dan ya mutane in sun je su sha wahala, su san cewa aikin ibada suke, ba zuwa suka yi yawon buɗe ido ba. Shi ra'ayinsa ma kenan. Ya ce saboda yawanci yanzu sai ka je ka ji kamar ka tafi Ingila ko ka tafi New York, saboda kula da irin mutum yana tafiya ana watsa masa ruwa wai ji sanyi, kai ya yi gumi. Sannan duk ɗan taki ɗaya, wanda duk ya je zai gani, duk ɗan taki ɗaya, ka duba gurin nan, asali Makka wadin ne gairi zizar'in, ba guri ne mai ruwa ba, amma ka duba duk ɗan taki ɗaya sai ka samu ruwan sanyi. Duk wanda ya je hajji ya ga wannan. Abinci ba a magana. In za a kai ka hajji ba ka da guzurin komai, za ka je ka ci ka ƙoshi, ka yi ɓulɓul, ka dawo har ma da canji a aljihunka. Har ka samu wani ya baka sabil ta kuɗi, ko kwabo in baka da shi, wallahi za ka je ka cika ƙoshi. Alhazanmu an san yadda suke zari, an san yadda suke zari. Mutum ya karɓa abinci kimi a gabansa, yana zaton wai in ya ƙare ba za a kawo wani ba. Duk an san wannan. Amma ba rashin adalci ba ne ka ce ba sa yin komai, kai a baka kai, saboda an samu wani abu na tsautsayi wanda ɗan adam baya kauce masa. Ni abin da nake fassara abin, Allah ne yake nuna ikonsa. Na faɗi wannan a fatoyin rahama. Allah ne yake nuna wa ɗan adam cewa duk yadda ka shirya, in Allah ya so kawo matsala sai ya kawo wacce baka tsammani. Wannan la haula wala quwwata da muke karantawa, mu fahimci ma'anarta. Duk dabararka, duk ƙarfinka, duk kuɗinka, duk wato ƙwarewarka, duk technologinka, ran da Allah ta'ala ya so nuna maka gajiyawa ka sai nuna maka. Duk wannan abubuwan ba ana yi ba ne don a kauce mutuwa. Ka koma baya ka ga yadda gurin jifa da yake, ka ga yanzu yadda aka yi shi hawa huɗu, hawa huɗu, banda can ƙarƙashin ƙasa wanda ba a shiga sai manyan baƙi, daga ƙasa da kuma hawa da kuma sama inda helicopter za ta iya sauka, wanda har yanzu aikin suke yi. Idan sun gama abin da zai ci wannan gurin, capacity mutanen da zai ci miliyan 5, ana magana yanzu miliyan 2 ko 3 ko 4, to gurin gaba ɗayan aka gama aikin zai ci miliyan 5. Amma saboda rashin adalci da ƙiyayya da kuma burbushin wata aƙida ta maguzanci, ka fito kana zage-zage cewa ba sa komai, sun ƙi kula da komai. Ku yi rigima a gyara muku titunan ƙasar kuma. Saboda kawai kai ɗan boko ne, ka zo kana wani rubuce-rubuce da turancin ƙarya. Ya kamata ko suka za ka yi, to kai adalci. Allah cewa wa idza qultum fa'dilu, kai adalci. Sai ka ce gashi sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai ka ce to amma ni ina ga guri kaza ya kamata a yi kaza, guri kaza ya kamata a yi kaza. In dai har da gasken gyara kake so, ba kawai kana so ka buɗe ma wasu maguzawa ƙofa ba ne su yaɗa aƙidarsu. Iran waɗanda su suka jagorancin wannan soke-soke, daman sun saba, sun saba, kuma ba wai tun yanzu ba, tun kafuwar daular Iran bayan juyin juya halin da Khomeini a Iran 1979, maganganunsu da suke ta yi cewa juyin juya halinsu ba zai tsaya nan ba. A wasiyar Khomeini wacce ya yi aka buga ta a mujallatin Dustur 1 ga watan 8 1983, a ciki Yake cewa wannan ƙasa tamu ta Iran da jama'anmu ba iya nan nake so in ga sun tsaya ba, ina so in ga sun shiga ko'ina duniya. Yake cewa kuma ko da yaƙin Iran da Iraq ya ƙare, muna so a tsiro da wani sabo. Abin da ya faɗa ke na 1983, ko da an gama yaƙin Iraq da Iran, to ya ce kai ya tsaya nan, a fito, mu fito da sabon yaƙi. A cikin wasiyar tashi yake cewa na ci buri ina ma Allah ya mun tsawon rai ranar da zan ga tutanmu tana kaɗawa a Bagadada, tana kaɗawa a Amman ƙasar Jordan kenan, tana kaɗawa a Alkahira, tana kaɗawa a Ankara ƙasar Taki, tana kaɗawa a Riyadh. Ya ce ba nan ba kai har Kabul da Karachi. Na so a ce na yi tsawon in ga tutan mu ta kai can. Kullum maganar da suke yi sai sun ƙwace Maka da Madina da sauran ƙasashen musulmi. Ko kafin wannan hadisar ta faru, wani babban sanata, babban ɗan majalisa a cikin majalisa ya tashi yana magana cewa sun kwaci Labanan, a hannunsu take, sun kwaci Iraki, a hannunsu take, sun kwaci Syria, a hannunsu take, sun kwaci Sana'a Yaman, a hannunsu take. Yace saurariyar nan ba da dadewa ba. Wanda yake da wannan aƙidar, me zai hana dukkan wata hanya da zai bi mace-mace da kashe-kashe a gurinsu ba komai ba ne? Saboda a aƙidar Shi'a Rafida sanin kowa ne cewa abin da littattafan suka rubuta shine kashe sunni ibada ce, kashe rayukan nasibi, in sun ce nasibi suna nufin wanda ba dan Shi'a ba, ibada ce. Saboda ka zubar da jinin musulmi a gurinsu ba wani abu ne. A wannan abu da ya faru, wanda har zuwa yanzu ana bincike don a gano wasu asbab, amma har zuwa yanzu kowa ya san cewa 'yan Iran sun taka rawa mai ƙarfi wajen faruwar abin. Idan ma akwai kuskure, to akwai wani abin kuma daga ɓangaren su na ganganci. Ba waɗanda suka mutu a cikin alhazai irinsu. Har zuwa yanzu gawawwaki waɗanda aka bayar aka gano nasu 463, har zuwa yanzu suke jagorancin abin, wanda kuma abu ne tabbatacce cewa sun saba wa ka'ida tsari da aka sa na inda za ka yi jifa, hanyar da ka bi ba ita za ka koma ba. Wanda duk ya je hajji ya san haka ne tsarin, hanyar masu zuwa daban, hanyar masu komawa daban. To amma sun da sun zo da wani kulli da wani nufi na cewa sai sun kawo wani tarzoma da tarnaki da za a samu mace-mace wanda zai sa musulmin duniya a yi bore, a yi zanga-zanga, faɗa ma ya barke a cikin aikin hajjin, amma kasa aikin hajjin sai sun yi. Saboda haka suka je da niyyar cewa ba za a bi umarni ba. Saboda haka kusan waɗannan lambobi da ake magana na matattunsu da aka fitar, ba banda wanda ba a gano gawawwakinsu ba, banda waɗanda suka ji raunuka, banda wanda suka fita lafiya. Inda abin ya faru ba gurin jifa ba ne, kowa ya sani ba gurin da ake jifa ba ne, tsakiyar Mina ne, titi 204 tsakiyar Mina ne, ga wanda ya je ya san nan tsakiyar Mina ne. Ba a wajen jifa ba ne abin ya faru, da har alakanta abin da jifa to a daina jifa, wanda ba shi da alaka da jifa, kuma ko an mutu ba za a daina jifa ba. Muna ganin yadda ake sa bama-bamai a masallatayya ana mutuwa. Ba wanda zai ce sallar jam'i ba wajibi ba ce a Malikiya, ba wanda zai ba wajibi ba ce a Malikiya, sunna ce mu'akkada, don haka a daina yin sallar jam'in don a kuɓutar da rayuka a riƙa yi a gida. Mun san wasu ma masallatai yadda haka ta faru cewa aka yi to yanzu aka fara, ba haka aka ce ba.
Ba wanda ya ce tunda za a mutu jama'a daina zuwa. To mu mun san cewa shi kansa mace-macen akwai gazawa da kurakure da jahilci namu mu kanmu. Mutuwa da ake yi a nan ba ta da alaƙa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce ya yi jifa bayan zawali, ya ce khuzu anni manasikakum. Ba shi da alaƙa da wannan, dan ka alika abin da sunna, saboda akwai kuma waɗanda su kuma kullun sunna ce take tsone musu ido, kiris suke nema a ga cewa an balle wata sunna an jefar. Sai a ce ai cewa da aka yi sai bayan zawali shi yake sa ana mutuwa. Annabi yayi ya ce khudhu anni manasikakum. Ba fa wani malami ba ne fa yayi wannan fa, bari a ce shi ya matsa. Annabi shi ya ce kuma khudhu anni manasikakum. Sannan jifan nan lokacinsa yana farawa daga zawali har dare. Ba wace aka yi daga an yi zawalin ba shikenan sai ku tuttuɗa ku tafi ku yi jifa ku mutu. Ni ban taɓa jifa ba tun da nake hajji, ban taɓa jifa bayan zawali kai tsaye ba, sai bayan la'asar kuma in je in yi a cikin nutsuwa. A gurin ma zan tsinci dutsen tsuguna in tsinci dutse. Wala in ka je da daddare sai ka yi shimfiɗa a gindin gurin ma ka kwanta. Yawanci manya-manyan malaman Saudiya sai Ibn Baz duk da daddare suke yi, da daddare suke yi. Sheikh Hammadul Ansari rahimahullahu ta'ala yana da littafi sunan shi Raf'ul Asa amman ramal jimar bin nahari wal masa. A ciki ya kawo ruwayoyi na sahabbai da tabi'ai da yawa waɗanda suka ce ana yin jifa ko da rana ta faɗi. To ka ba wa mutane wannan ilimin mana maimakon ka rusa sunna. Ka ce da su ba wai daga zawalin ne nan take za a je a yi ba. Kuma wannan da aka yi ai ba na ranar zawalin ba ne, na ranar zawali ne da safe ne ƙarfe 9 na can abin ya faru. Ba shi da alaka da zawali da kafin zawali, ai kafin ma zawalin ne aka mutu. To ai kamata ya ka tura shi gaba, ba ka ƙara dawo da shi ba a kuma mutuwa. To akwai wasu wanda su kuma ƙiris suke so su samu saboda su ɓata wata sunnar. Maimakon ka ilimantar da alhazai, ka koyar da su cewa jifa a sauran ranaku na ayyamut tashrik banda ranar 10 ga wata yana farawa daga zawali har dare. Idan ba za ka iya yi a zawalin ba sai ka jinkirta bayan la'asar sai ka je. Wala in ka je babu wata cikowa. A wancan lokacin ma da ba a yi wannan gine-ginen ba, ba a wannan faɗaɗawa ba, bare yanzu. So ba daidai ba ne har kullum mu riƙa yin tarabbusi ga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu karya su saboda kurakuranmu da jahilcin mu. Wani jahilin dan boko sai cewa idan me ba za a yi batch by batch ba, wai Saudiya ba san yadda ake organizing din aikin hajji ba, why not ba zai zama batch by batch ba? Duk shekara sai hukumar Saudiya sun fitar da jadwali na jifa tun daga ranar farko kunci ranar 10 ga wata har zuwa ƙarshen hajji. An raba wa dukkan jami'ai na alhazai na kowace ƙasa, ko ga lokacin da muka ba ku ku fito, ko ga lokacin da muka ba ku fito. Amma ba wai a bi wannan ka'idar ba, ba ma a sanar da alhazan, musamman mu Najeriya. Wani ɗan uwa yake cewa shi bai ma san muna akwai shedul ɗinmu ba, sai a ƙarfe 2 ba ne sai da aka mun mutu. Sannan ya ji ana cewa ai 'yan Najeriya ƙarfe 2 aka ba su shedul ɗinsu. A ƙa'ida kamata yi tun daga Arfa a sanar da alhazai cewa kowa idan ya zo ya ajiye, ya je tantin sai aje kayansa ya huta, ƙarfe 2 ya fita. To mu da muke bin 'yan Iran a yawan waɗanda suka mutu, Duk da na san yawancin alhazan ma wasu 'yan Najeriya da suka mutu, wasu ma daga Iran ɗin suke, ba wai daga nan Najeriya suka je suka mutu ba, daga Iran suka mutu, wasu kuma takari ne. To amma duk za a lissafa su ɗan Najeriya. To mun yarda duk 'yan Najeriya ɗan Najeriya ne, duk musulmi musulmi ne, ba ruwanmu da wannan ma ɗan Najeriya, duk wani musulmi ya mutu zaka damu. To amma ba wani wanda ya gaya wa alhazai cewa ga tsarin ku da aka ce abi saboda a kauce wa turmutsitsi, ba a gaya musu ba. Sai da suka mutu sai aka ce waɗancan da suka ba da tsarin su ne ba su iya ba, shi da ya ƙi faɗar tsarin shi ne ya iya. Akwai adalci a nan? Yau da ka bi tsarin da aka sa maka kuma ka samu matsala, wataƙila ka yi zargi cewa ba a tsara abin daidai ba, amma kai ka ƙi bin tsarin kuma ka zo kana zagi cewa ba a sa ba iya tsari ba. Kuma shekarun nan da aka yi ana samun ana gama aikin hajji lafiya lafiya, in ka cire shekara 12, su waɗannan dai da aka ce ba su iya ɗin ba su suka yi aka samu aka gama lafiya. Ya shirya hajji ɗaya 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 wajen 70 da wani abu an gama lafiya, saura guda 10 kaza ba a samu lafiya, sai ka ce bai iya ba. Rabon da a samu turmutsitsi a mutu tun 2006, yanzu muna 2015, shekara 9. Waye ya tsara na shekara 9? Kai ne? Shi wanda ka ce bai iya ba shi ya tsara na shekara 9. Shekara 9 ya tsara, ka je ka yi aikin hajji lafiya ka dawo, sai aka samu wata shekarar kuma an samu matsala. To ya za a yi ba za a samu matsala ba? Dole za a samu matsala. Kuma mutuwa wannan dole a yi ta. Kowa aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Idan ka ce jifa ne yake sa a mutu, to waɗanda suka mutu a cikin haramaini fa, ba a haramaini suke ƙarfe ya faɗo suka mutu ba? To sai a daina zama a haramaini, ko alazan Najeriya ku shi daina shiga haramaini kan wani karfen ya kuma faɗowa. Ya kamata ko da za mu yi suka, mu yi adalci a ciki. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da gaba da mutane ta saka ki adalci. Da adalci Allah ce i'dilu, ku yi adalci, ku yi adalci. Saboda haka Iran mu mun san manufarsu a nan, manufa ce ta aƙida, manufa ce ta a yaɗa aƙida, yadda suka yi amfani da saura da revolution da suka yi na 1979 suka kinsa shi a ƙasashe har shigo ƙasanmu. To haka suke so su yi amfani da dukkan wata hadisa, duk wata waƙiya da za ta amfani, su yi amfani da ita wajen tallata aƙidar su. Tun kai kana goyon bayan sa kana ni ba dan shi'a ba, ni ba dan shi'a ba, ni ba dan shi'a ba, wata rana sai ka da shi amma ana kake yaɗa ta. Ba da haka shi'a ta zo mana ba, da haka ta zo mana. Sannan wani abin takaici wanda za ka daɗe kana takaicin wasu da suke ɗaukan kansu wayayyu wayayyu, amma sai ka same su dumu-dumu cikin wannan abu na rashin wayewa. Hoto da aka riƙa yaɗawa, wai ɗan sarki ne ya je zai yi jifa, aka hana mutane, aka kakkare shi, aka yaɗa hoton wani yana jifa a mota, aka ce shi ne ɗan sarkin. Wasu ma suka ce ɗan sarki mai ci ne, Muhammad Salman Yarima mai jiran gado, shi ne yake jifa. Duk wani wayayye mai hankali yana ganin hoton zai ce wannan baya da alaka da abin da ya faru, saboda ne mutum ne cikin kayan gida da hiramin abin nan ɗinsa, rawaninsa da kayansa na gida, cikakkiyar sutura, yana tuƙi yana jifa. Abin nan kuma ya faru bayan an baro Arfa, za a zo a yi jifan farko, kowa da ihrami a jikinsa. Sai an yi wannan jifan ne za a je a cire ihramin, amma an ce wannan jifan shine wannan shi ma zo zai yi. Sannan in ka kula duk waɗanda suke cikin background na wannan hoto ba wani mai ihrami ko ɗaya.
A ya kamata a hanga hango masu ihramin ga sunan an abin nan ɗinsu. Sannan ɗan sarki fi sabilillah, ɗan sarki ya zo yana tuka mota, yana ɗan sarkin Makka fa shi yake tukawa da kansa, ya ɗauko wani ko musaki ne ma kusa da jiki. Amma kana ɗan boko, wai kai wayayye, wai ka yadda ɗan sarki, kai ka san mai sarauta take nufi a can? Kuma mai jiran gado shine yake tuka motar da hannunsa, kuma ya ɗauko wani yana tuka shi. Sannan ɗan sarki mai jiran gado ya zo yana jifa, ba za ka ga kowane jami'in tsaro ba a cikin a gurin, sai shi kadai, sai wani musaki. Kuma wai ka yadda eh ɗan sarkin ne. Ai akwai gaulanci, akwai kidahumanci, akwai rashin wayewa. Sannan a ƙasan ba ƙasan gurin jifa, yadda ka ga saman nan a ƙasan haka yake a rarrake gaba ɗaya. A ƙasan yadda ka ga saman haka ƙasan yake. Wannan ƙasan dukkan wani babban mutum, shugabannin ƙasashe, ministoci, duk wani wanda ya zo aka san shi, ƙarƙashin ƙasa suke zuwa suna jifa, ba ruwansu da kai talaka. Hada su zo su yi gogaggeniya da kai a tattare ka saboda su, da motocinsu da komai za su shiga sama. Helicopter ce take sauka. Yana ɗan sarkin Maka ya shigo mota yana driving da kansa. Ya kamata mutane su riƙa aiki da haka. Kuma abin takaici, wasu 'yan jarida wanda shi ya kamata ya fi kowa bibiyan labari ya tace shi kafin ya yada, sai ka samu a wasu kafofin watsa labaranmu nan suna ta faɗa, ana ta nanatawa, sakarai. To ya kamata abinda muke cewa, ya kamata kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa lastu bil khibbi wala al khibbu yakhda'uni. Ni ba mai yaudari ba ne, kuma ba wani mai yaudara da zai yaudare ni. Ni ban iya yin yaudari wasu ba, amma kuma kada wani ya ji cewa zai iya yaudare ni. Haka zama ka zama haka. Akwai waɗanda su daman da sun yi magana ka san dalili, ba za ka yi mamaki ba, saboda daman can makiya ne. In yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu. Saboda haka suna nan su jira suke su samu dama su make ka da hannunsu ko su sakan maka harshen su ya ta maka kasafi da ƙarfi da yarfe da ƙarya. Waɗannan suna nan, waɗannan ba na mamaki. Amma abin mamakin ka samu wani wai shi wayayye ne kuma wai shi gaskiya yake faɗa, amma ya haɗa shirme yana faɗasa. Ya kamata mu yi hankali, ya kamata mu yi hankali, mu yi adalci. Ba mu ce jami'an hukumar Saudiya ba za su yi kuskure ba, za su yi kuskure, ma 'yan adam ne su. Duk shekara sai an zauna an yi asasin ɗin waɗan abin da aka cimma na aikin hajji. A ministries 10 ce take kula da aikin hajji. Bayan ministry ta hajji da aka yi, ministry ta hajji kacokam aka yi, wizaratu shu'unil Hajj. Bayan ta sauran ministries kamar irin abin da dakhiliya, internal affairs, external affairs, Ministry of Health, duk suna cikin waɗanda suke kula da aikin hajji. Sauraka dukkan waɗannan ministries guda 10 haɗuwa ake yi a tattauna ya za a yi a gama aikin hajji lafiya. Amma ka zo ka ce ba su damu da yadda za a yi aikin hajji lafiya ba, kai a baka. Amma ba mu ji mace-macen da ake a Karbala ba, wani ya ce a ƙwace daga hannun Iraki a bawa sauran 'yan Shi'a na duniya su kula da abin. Sai ku fara ba da Karbala. Akwai abin da ake kira siyada. Kowace ƙasa, ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke kula, kabilar da suke kula da wannan gurin, su aka baro wannan makullin abin da su suke kula da shi. Banu Shaiba su suka riƙa kula da shi har bayan Fato Maka mayar musu da makullinsa aka suka ci gaba kula da shi.
Babu wani wanda zai isa ya ce Makka da Madina nashi ne shi kadai, amma akwai waɗanda aka sani su suke hidima da gurin. Kuma kowace ƙasa haka ne, kowace ƙasa haka ne. Babu wata ƙasar da za ta ce kowa da kowa ya zo a tsara aikin hajji da shi, ma'ana ya tattaro hadda maƙiyansu su zo duk a yi tsarin. Su za su fara yin kafar ungulu don a samu matsala. Abin da nake so in faɗa na ƙarshe, abin takaici, wani ya saurari ƙasar Iran da maganganun da suke yi, har su ce wai suna tears, suna zubar da hawaye saboda an salwantar da rayukan musulmi sunna. Ka manta a yanzu ɗin nan abin da yake faruwa a Syria, suwaye suke taimakon Bashar Asad da makamansa na sama da na ƙasa, da diram-diram na bama-bamai ana saukarwa yara ƙanana da tsofaffi da mata da marasa lafiya a makarantu, a masallatai, a kasuwanni. An rusa ƙasar gaba ɗaya, an kori jama'ar ƙasar, sun yi hijira. Suwaye suke goyon bayan Rasha da ta fito yanzu da makamanta da sojojinta ta dara ƙasar Siriya tana ta kisa ba ji ba gani ba dare ba rana? Sun ce sun goyi bayan abin da ake. Suwaye suke ba da makamansu ana shiga cikin ƙasar Iraq ƙarƙashin jagorancin General Qasim Soleimani ɗan Iran, ana kakkashe sunna? Suwaye suke? Iran ne. Suwaye suke ba wa Hezbollahi goyon baya suna kashe sunna a Lebanon da Syria? Iran ce. Suwaye suke ba wa 'yan Husu makamai suka ziga su suka tada hargitsi da yamutsi da makamai? Iran ce. Iran ɗin nan ita ce take ziga mutanen Bahrain su tashi su yi bore shi a Bahrain, su ƙwace mulkin Bahrain ya zama ta na Shi'a ne. Su ita take ba su makamai, ita ce duk take ɗaukan wannan ragama. Su waye suke kashe Larabawan Sunni na Ahwaz wanda suka mamaye garin saboda sunna ne, kullum ake cikin kisan su? Su waye? Iran ce. Iran da take wannan kashe-kashe a duniya ita ce za ta zubar da hawaye an kashe sunna a Maka, har kai kuma ka saurare su, eh, ai gaskiya suke faɗa, ni ba Shi'a nake ba, amma ya kamata in an faɗi gaskiya ka goyi baya. Saboda haka ya kamata mu riƙa yin adalci. Kowa zai iya yin kuskure, amma kafin ka ce ga kuskure to sai ka yabe shi. Duk shekarun da aka yi ana yin daidai, ba mu ji ranar da suka fito suka ce eh, bana an yi daidai ba, ya kamata a yaba, sai ran da aka samu wani abu na kuskure. Don haka sai ka buɗe ido. Yanzu abu ne ake ɗauko wanda abu ne da aka tsara shi tun da jimawa na cewa shi'anci ba zai tsaya a ƙasar Iran kawai ba da wasu 'yan ƙasashe kaɗan, ana so a faɗaɗa shi, ana so ma ya zama shi yake mulkin Makka da Madina. A waye gari su ma hana ka zuwa hajjin in kana sunna, saboda su hajjin ma ba muhimmanci ne da ita ba. A littattafansu sun ce idan ka je ziyarar Karbala daidai yake da ka je hajji sau 70,000. Sai ka yi hajji 70,000, kaga ba ranar da za ka kai ɗan Karbala guda ɗaya. Tunda gaya mu wanda zai hajji wani 70,000. Saboda haka wannan bayani ya cinye mana lokaci, amma abu dole a yi shi. Abinda zan faɗa, akwai rubutu da wani ɗan uwa yi, mafi kyan rubutu da aka yi da alƙalamin ɗan Najeriya akan wannan abun. Yana da kyau 'yan boko masu kurin boko su neme shi su karanta shi. Akwai wani da ake kira Ibrahim M. Attahir, an turo mu rubutun ɗazu na karanta shi. So abin title ɗin rubutun, Adamu Adamu, Saudi Arabia and the Management of Hajj. Adamu Adamu, Saudi Arabia and the Management of Hajj. Kun sa Adamu Adamu ɗin nan shi ta hayaniya, aka samu kuma wasu wawayen 'yan boko suka riƙa raka shi. To yayi rubutu, in kai searching a Google zaka ga rubutun yana da tsawo, ka yi haƙuri ka karanta, amma zaka ga adalci kuma zaka ga abubuwa bil Arqam. Da fatan Allah ta'ala ya mana jagora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama.